A cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki guda 26. Da farko mun fara karatu daga cikin aya ta 253, wacce malam ya karanta mana ta farkonta. Wacce malam ya karanta mana farkonta, aya ta 254. Sannan muka ɗora muka dire har ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Idan ka duba, za ga Suratul Baqara tana da ayoyi har guda 286. To, alal aƙalli mun karanta ayoyi guda 32 kenan a ciki. A Suratul Ali Imran mun ɗauki ayoyi 36, in ka haɗa mun ɗauki ayoyi 68 gaba ki ɗaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lada ga kowane harafi da muka karanta, ya ba mu ladan aiki da shi, ya sanya shi ya zama haske gare mu a rayuwarmu. هذا ملخص ما سبق طرحه من الفوائد الجمة والأحكام النافعة والاستنباطات العلمية المأخوذة من علماء السلف الصالح والعلماء من بعدهم، محاولة لتفسير وإيضاح مضمون معنى الآيات. Wannan shine bayani da za mu karanta a taƙaice a yau, kamar summary na daga fa'idojin da muka karanta da kuma hukunce-hukunce masu amfani da kuma istinbadin hukunce-hukunce na ilimi wanda muka ɗauko daga wajen malamanmu salafus salih da kuma wanda suke na wannan zamani. Allah ya ƙara musu albarka da rahama, Allah ya haɗa mu da su a cikin aljannar Firdaus. Wajen ƙoƙari wajen fassara ma'anar aya da kuma ƙara mata bayani wanda ma'anar za ta fito fili ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin abin da za mu ambata a yau akwai nukta ɗaya bayan ɗaya har zuwa guda 40. To za mu yi ƙoƙari saboda rashin lokaci mu dinga sauke su kamar ruwan sama ɗaya bayan ɗaya, babu sharhi ba bayani. Wanda suke tare da mu tun farkon tafsiri za su ji abin da suka tuno, ta yi an ambata. Amma idan mutum ya ji abin kamar sabo ne bai taɓa jinsa ba, za mu yi masa uzuri saboda azumi da yunwa, ta yi an karanta bai sani ba. To ala kulli hal, nukta ta farko: البيع والصفقة والتجارة والمحاباة والمجاملة والخلة والصداقة والمعرفة كلها لا تنفع يوم القيامة. Saye da sayarwa ko business transaction ko kuma nuna karkaci zuwa ga masoyi ko kyautata ra'ayi ga wani ko neman taimako ko abokanceceniya ko alkhulla ko friendship ko sanayya ba sa amfani ranar gobe kiyama. Duk abin da kake da shi ba abin da zai amfane ka sai dai aikinka. Abu na biyu, alkafiruna humuz zalimun. Alkafirai a nan su ne waɗanda suka zalunci kansu. Alkafirun bi ma'ana aljahidun. To Allah ya ce azzalimun bi ma'ana man azlamu anfusahum, wanda ya zalunci kawukansu. Sun zalunci kawukansu saboda me? Sun kauce tsarin Ubangiji kuma sun cuci kawukansu. Allah bai ce wazzalimuna humul kafirun ba. To da inda Allah ya ce wazzalimuna humul kafirun, da mun shiga ciki. Saboda musulmi ma yana zaluntar kansa. To amma sai bayyana alkafirun, kafirai na hakika su ne wanda suka zalunci kansu na hakika. To Allah ka mana afuwa ka yafe mana. Abu na uku, a'zamu ayatin fil Qur'an. Aya ta fi kowace girma a Qur'ani ita ce Ayatul Kursi. Saboda wannan aya ta ƙunshi ismullahi al'azam. Abu na huɗu, la ikraha fid din, babu dole a addini, bi ma'ana no compulsion in religion. Bai kamata ka tirsasa wani ba sai ya shiga musulunci da faɗin la ilaha illallah. Abu na biyar, at-taghut, ɗagutu, shine duk wanda yake da girman kai da fariya, yake nuna wannan girman kan nasa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai aka bauta masa kuma bayan Allah, saboda ikonsa da cin zalinsa da nuna bindiga ko makami ko ƙarfin ƙashi, sai mutane suka bauta masa. Ko kuma ya kasance wanda aka bautawan ya kasance ɗan adam ne ko gunki ne ko kuma naira ce ko dala ko wani shaidani ne ko iblis, ko kuma ya kasance wani abu ne ko menene shi aka bauta masa saboda ikonsa, imma saboda ya shiga cikin zukatan mutane ya dabaibaye mutane ba sa iya bautawa Allah ko rayuwa sai da shi. To.
Wannan ya zama ɗagutu. Abu na shida, jumhurin malamai sun tafi akan cewa lamirin suna a faɗinsa an atahu Allahul mulk yana komawa zuwa ga aljabbar al-mu'anid, wannan sarki mai girman kai, sarkin garin Babil, wanda shine zaman da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam, kauli mafi inganci, wani suka ce sunansa Nimrud. To ala kulli hal, Qur'ani bai ambaci sunansa ba, saboda shi sunan Nimrud ya zo a zamani kala kala, ya zo a zamani kala kala an ambace shi. To wasu malamai suka ce al-asma la tu'allal, sunaye ba sa ba da ma'anar da ake so a ambata, zai iya ba shine na asalin ba. Kuma ya kasance tarihi ya tabbatar da cewa mutane suna iya maimaita sunaye ga wani saboda tayammunan samun falala ko samun alkhairi ga wannan suna. Wannan sarki in shine Nimrod, sarkin garin Babil, ƙasar Iraq a yanzu. Allah ya bashi mulki, katafaren mulki, kuma sannan ya yi shekara da shekaru yana mulki. Suka ci ya shekara wajen 500 a bisa tatsuniya. Book of Chronicles a cikin Bible ya kawo bayaninsa, ya kawo tarihinsa, ya ambace shi. Wani sa'in Bible littafi ne na tatsuniya, wani sa'in da labarai. Yasa Qur'ani daban yake. Idan kaga Allah ya kawo suna, so yake sunan ya tasiri, da za mu bayani akan wato Imratu Imran. Idan kuma kaga ya ɓoye sunan nan, aikin ake so a duba don mu ɗauki darasi. Abu na bakwai, faɗin tabaraka wa ta'ala: thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Almannu shine mutum ya dinga gori. Gori kala biyu ne. Gori na farko shine mutum ya gori da zuciyarsa: ka azurta ni, ka wadata ni, ka bani wani abu, sai ka dinga ji a ranka ko ya dinga ji a ransa, ani na bashi wannan hular da yake sawa, dan ɗan motar nan ni na bashi, ɗan rigan ma ni na bashi da yadi. A zuciya kawai, ya bayyana ba. Ta yiwu ka kalle shi idansa ya ba da ma'anar, ta yi kuma ba za ka gani ba, amma a zuciyarsa ya faɗa. To irin wannan malamai suka ce idan bai ruguza aikin da kai ba baki ɗaya, to tabbas zai cire maka ganin cewa wannan arziki Allah ne baka haka ba wani. Haka zai sa mutum girman kai kenan. Sannan abu na biyu ko kala ta biyu na game da alman shine gori, mutum yayi da baki da harshe, ya bayyana wa mutum a sarari mutum ya ji. To wannan malamai suka ce yana tafiya da aikin lada ga baki ɗaya. Allah kai mana afuwa. Abu na takwas, faɗinsa qaulun ma'ruf, magana wacce take kyakkyawa. Suka ce alkamar tayyiba, ko wa'azi wanda yake mai kyau, ko kuma addu'a ala zahril ghaib, mutum baya nan kai masa addu'a, mutum ya kyautata maka, yi masa addu'a ba wanda ya ji sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan malamai suka ce alwa'dul hasan, wato kyakkyawan alkawari, shine qaulun ma'ruf. Wani suka ce duk abin da za a faɗa zuciya tana so, to shine qaulun ma'ruf. Abu na tara, inna amal al-mu'min la yabur kama anna al-jannata la tabur, cewa aikin mumini baya lalacewa insha Allah. In kaga aikin mumini ya lalace, tabbas yayi shirka. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. To shirka ce kadai take ruguza aiki. To amma in kai zunubi, ayyukanka suna nan bi iznillah. Kamar yadda ayyuka ba sa lalacewa, haka ma aljanna ba ta lalacewa. Allah ka ba mu aljanna. Abu na 10, faɗinsa an takuna lahu jannatun min nakhil wa inab. Ibn al-Qayyim yake faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo misalin 'ya'yan itatuwa guda biyu, ya misalta da cewa su aljannatai ne guda biyu na inabi da dabinuwa. Yake cewa wa'annan su ne mafiya shuhura na daga kayan itatuwa masu amfani, sannan sun fi kowanne ɗaukaka. Za ka ga a cikinsu akwai abinci wanda suka yi sarrafa inabi, in ka ci za ka ƙoshi. Wanda suka yi sarrafa dabino, har tuwon dabino ana yi. Inda Allah zai kai ka garin Makka ko garin Madina bizzat, ba lokacin azumi ba, lokacin da ake azumin wato Alhamis da Litinin, a sahun farko akwai wanda suke kawo abinci kala-kala. Akwai wata kamar mazar kwaila ce, kamar nakiya ce ta dabino, ake haɗa ta da gari, ga kuma dabino a ciki mai ƙanshi. Malam, nan da nan zaka ci ka ji kana gyatsa, ka sha ruwan Zamzam, za ta kore yunwa cikin sauƙi. Sai ka ji kamar ka da ita Kano, amma ba dama.
Sau da Laraba ne suke yi, sai ran da ka auri Balarabiya sai taimaka. To irin waɗannan akwai magani. Dabino magani ne, yana maganin basir, yana maganin ulcer. Kwaye sa akwai sirri a cikinta. Mutumin da yake ba namiji sosai ba, yana cin dabino zai zama namiji har ya zama zaki. Sannan a ciki akwai fakiha, wato fruits ne wanda mutum zai sha ya amfana, ga zaki, sannan ga barci barci. Ba a son kullun zaki, shi kansa mai zakin zai gudu ya bar zakin. To kullun zaki a to akwai barci barci. To barci barcin nan shi ma magani ne a ciki, jiki na bukatarsa. Ana cin su a rutab, a nunan su sun nuna ko kuma a sun bushe, duk ana cin su. Yasa Allah kawo misali cewa aljanna akwai irin wa'annan wato kayan alatu, Allah ka ba mu su. Sannan wannan aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashi. Abu na 10, Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Irin haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, ayoyi ɗaya bayan ɗaya, filla filla, la'allakum tatafakkarun, ko da kuwa samu tafakkuri da tuntuntuni. Allah ka ba mu iko. Abu na 11, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaytan duk inda yake yana sa zuciyar mutum ta koyi rowa. Sai ce miliyan ɗin da ka samu in ka bayar za ka koma ƙasa da miliyoniya, kada ka bayar, kuɗin ka zai diminishing, zai ƙare, zai lalace. Sannan wa amurukum bil fahsha, duk saban Allah, duk abin da Allah baya so da alfasha, nan shaytan yake bada umarni. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu fadla, amma Allah yana muku alƙawarin maghfira, gafara. Wato idan dukiya ta zo ka bayar fi sabilillah, akwai gafara, akwai falala na gobe kiyama. Idan shaidan ya gayyace ka ko ya gayyace su zuwa wani sabon Allah, ka dage, kai haƙuri, kake zuwa, to akwai gafara Ubangiji, akwai falala a aljanna, Allah ka bamu. Abu na 12, wallahu, kaga Allah wasi'un, ay wasi'ul ata, wato mai mayalwacin ba da kyauta ne, yana bayarwa yadda hankalinka wato ba zai iya sawara ba. Sai kaga wani bai cancanta ba, Allah ya bashi abin ya fi karfinsa, shi kansa bai ɗaukan dukiyarsa ba, amma Allah ya bashi. Sannan alimun biman yastahiqqu fadlahu, Allah shine masani ga wanda ya cancanci ya bashi falalarsa, wa man yastahiqqu adlahu, da wanda kuma Allah ya sani shi adalci za a yi masa. Saboda zuciyar ba ɗaya bace, halayen ba ɗaya bace. Fa yu'ti hadha bi fadli, Allah sai ba wannan daga alkhairi, daga falalar Ubangiji. Wa yamna'u hadha bi adlihi, ya hana wannan saboda adalcinsa. Saboda in kaga an hana wani, inda an bashi zai ka tobara, zai banna, zai jijjige wuyan sarauta ko kuma mulki ko gingimu za a yi. Za ka ga idan Allah ya ba wa'ansu wadata, sai su banna, sai su raini, sai su cin fuska, sai su cin mutunci, saboda mai albarkacin mai dukiya da Allah ba su. Inda Allah zai hana fa, sai ka ji an zauna lafiya, babu kece reni, babu nafika, ba wulakanci. Yanzu waɗanda suke samun makamai suke harbe mutane, ba kuɗi suke samu ba? Inda ba kuɗi za su yi wannan? Ba za su yi ba. Wanda suke kidnapping ɗin jama'a suke kakkace su, ko waɗanda ake ba su dama ake ba su cin hanci suke tona asiri, suke sa ake kama jama'a haka kawai saboda kuɗi ne. To Allah ya mana afuwa. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga kowa, masani ne ga komai, yake sanya komai a inda ya dace. Idan kaga mutum yayi addu'a, yayi addu'a, yana so ya zama multimillionaire, Allah ya hana shi, to adalci ne Allah ya maka. In ga mutum Allah ya bashi, ya bashi dukiyar kamar za ta tuntsuro saboda yawa, to Allah ya bashi daga falalarsa. Amma Allah na buƙatar wani abu daga wajensa, me? Ashkur, ya gode masa. La in shakartum la azidannakum. Abu na 13, an-nazar, bakance. Bakance kala biyu ne. Akwai wanda yake bakance ne na ibada, su ne asali. Bakance na ibada shi ma kala biyu ne. Akwai bakance wanda yake saki ba kaidi, na ya Allah bakance insha Allahu in na samu kuɗi zan tafi aikin haji. Wannan ba saki ba kaidi ba ne, wannan mu'allaq ne. Idan Allah ba kuɗi zaka tafi, in Allah ya baka baka tafi. Amma wanda yake saki ba kaidi, ghair mu'allaq, shine mutlaq. Kawai zan tashi ne nafila, zan yi azumi gobe, na ɗora kaina zan yi azumi gobe. Allah bai ɗora maka ba. Shi annazar Allah bai ɗora maka shi dole, kai ka ɗora kanka. To lallai yufuna bin nazar, lallai ka cikata wannan alƙawari da kai wa Allah. To wannan wajibi ne mutum yi. Akwai kuma da yake annazar lil ma'asiya, na saba Allah. Mutum ya ce lallai zai je sha giya, ya ɗora kansa. Kai ka ɗora kanka, Allah bai ɗora maka ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Kace zai je sha giya, zai je zina, Zai je tare hanya ya yi ƙwace, ya yi mugunta. Idan an sha ruwa zai shiga waya ya kallo yadda yake so, da azumi ya hana shi. To wannan ma salihi ne, alhamdulillah, Allah shirye shi. Akwai wanda shi da azumin ma azumin baya hana shi komai, ba bambanci, shi ma Allah shirye shi. Sannan daga cikin nau'i na bakance akwai bakancin da yake mubah, wato ya halatta ka ce yau idan an sha ruwa insha Allah zan samu kaza guda na koya mata hankali. Za ka yi tajwidi, za ka tsatsefe kashi, ka ware nama, ka ware cinya, ka cinye kaza. Ko za ka sha kwalabar Coca-Cola guda uku. Al'akulu shurbu ba wajibi ba ne, ba ibada bace, mubahi ne. In za ka sha biyu ka sha ɗaya, ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba. In ma ka fasa ba ka yi laifi ba. To wannan mutum ya bakance ya zama mubahi, ba dole ba ne mutum ya cika, tunda ka ce wallahi tallahi za ka yi, ba dole ba ne. Akwai kuma annazar al-mubham, bakance wanda yake baka ambaci me za ka yi ba, malam yusam, kawai kayan nufin yi wa Allah wani abu, menene shi baka ambata ba. Na ne ziyara wani gari, kawai wani gari. To wasu malamai suka ce in babu sabon Allah lallai ka cika ta, inda sabon Allah kada ka yi. Sannan akwai annazar wanda yake na ghadab, na fushi, wanda ke da alaka da me, wato al-yamin, rantsuwa. To irin wannan malamai suka ce idan mutum ya irin wani kafarar, kan mutumin da ya ce ya rantse da Allah ba zai shiga gidan wani ba, abokinsa, bacin da abokai ne suna mutunci, an san su tare, amma saboda abin da ya masa na rayuwar duniya sai ya fasa, sai ya ce lallai ba zai mutunta shi ba, ba zai kula da shi ba. To malamai suka ce sai a duba a gani, idan ya kasance akwai maslaha, akwai manfa'a diniyan wa ijtima'iyyan, akwai manfa'a, amfani wanda ke benefits na imani, na zamantakewa, na addini, to lallai ya kafara akan rantsuwar da yi, ya ce ya gaisa da shi, ya shiga gidansa, saboda akwai amfani, Allah zai bashi lada. To ba a so musulmi ya dinga hijiran, ya kaurace dan uwansa musulmi har kwana 3. Amma idan ya kasance akwai maslaha idan bai yi ba, to lallai zai iya aikatawa, saboda wasu mutanen kala-kala ne. Wato mutane yadda ka san wato duwar watsu haka suke, wani kaman gwal, wani kaman zinariya, wani kaman mulmulallen dutse, bai da amfani. Wani ka daga shi ga nauyi ga tsada, wani ka daga shi sai nauyin babu tsada, gwara kayar. Allah kiyaye. Abu na 14, Ibn Munzir rahimahullah yake cewa ajma'a kullu man ahfazu anhum, wato daga cikin malamai wanda duk na hadda ilimi da gare su, na karanto da gare su, sun ijma'i cewa anna dhimmiya la yu'ta min zakatil amwali shay'an, wato wanda ke ba zimme, dan tafarki wanda yake wato ba musulmi ba, yake ƙarshen daular musulunci yake rayuwa, in zaka ba da zakka ba ka bashi ba, ba cikin wanda za a ba zakka. Sun fi guda takwas na wanda za a ba zakka babu kafiri a ciki. Shi yasa an ke cewa tu'khadh min aghniyaihim turaddu ala fuqara'ihim. Tu'khadhu min aghniyaihim, ana ɗaukar wannan dukiya aghniyaihim, damirin suna muslimin, sannan a bawa fuqara'ihim, him damirin suna muslimin, ba a ce kafirai ba. To wannan bai kamata a ba kafiri ba. Amma idan ka ɗauko sadaka wacce aka sani normal sadaka, wannan ka iya bashi shi ma da niyyar ka jawo hankalinsa zuwa ga musulunci. Abu na 15, ya halatta a ba wanda ke ba musulmi ba sadaka kamar da muka ambata a bisa wannan bayani. Sannan na 16, bai halatta ba mutum ya dinga nuna maraicewa da nacewa da dan Allah ga dan adam ya baka abin duniya. Ba a maraicewa, ba a fasa kuka, ba a kama kai a cewa yusai ga Allah, ba a magiya dan Allah ba ni. In ya ga dama ya baka, in ga dama kada ya baka, Allah ne mai bayarwa. To bai halatta ka samu dan adam baka masa magiya ko ka kama hannu, ka kama kai, ya shiga uku ya lalace. In bai bashi ba bai san da zai ba, ba a wannan sai Allah. Bai halatta ba. An sallama yake cewa la tazalu mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa rabbahu aw hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi maz'atu lahmin. Wato mutumin da ya saba roƙo Allah ya baku mu samu, ba zai gushe ba yana wannan roƙon har sai ya haɗu da Ubangiji fuskarsa babu tsokar nama. Saboda fuska tana da kwarjini, Allah ya bata haiba, ya bata daraja. Ka zo fuska da fuska ka ce ba ni kaza, akwai daraja sosai. Mutumin da ya cire ma'ul waji, ruwan fuskarsa da kwarjininta, ba shi da kunya kenan, sai da irin wannan matsala gaban jama'a. Yasa duk mutumin da ya tashi ran juma'a ya irin wannan, Allah shirye shi, tabbas yana da irin wannan ɗabi'a.
In bai daina ba, ranar gobe kiyama zai zo fuskarsa yadda ka san ta skeleton, babu komai sai ƙwarangwal. Allah ya cire masa daraja a fuskarsa. To wannan duk ba kuma ba ne mutum ya rage roƙo ga ɗan adam, ya roƙi wanda yake bayarwa ga ɗan adam. Wa yake ba wa ɗan adam? Allah. Ya shi kamata ka roƙa. Abu na 17, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta cinikayya, ya haramta riba. Riban nan me yasa Allah ya haramta ta? Akwai dalilai da dama. Yin riba yana kawo tafiyar da albarka ta dukiya, yana cire albarkar arziki. Akwai tsinuwa Allah ga mutumin da yake hulɗa da riba, da wanda yake rubuta ta, da wanda ake rubuta masa, da mai shaida a ciki, duk Allah ya tsina musu. Sannan Allah ya tashi su ranar gobe kiyama, za su fito da kabarin sai da ka san mahaukata, irin zombies ɗin nan, ko irin wanda farfadiya take makewa, saboda cin riba da suka yi. Sannan duk wanda ke cin riba yana yaƙi da Allah ne, ya ɗauko makami ya ce zai yaƙi Allah. Sannan mai cin riba kafirai ne, saboda sun ƙaryata ni'imar da Allah ya musu. Allah ba ku ni'ima, ga jari ya baka, ya baka capital, ka sa ka jujjuya shi, za ka san profit insha Allah. Sai ce wannan profit ɗin, ribar da Allah ya bashi ba ta isa ba, sai ya ƙara ta haram. Haka ya kafirce wa ni'imar da Allah ya bashi. Mai cin riba zai dawoma a cikin wuta muddin bai tuba ba. Amma idan ya tuba ya mutu, insha Allah Allah zai yafe masa. Amma muddin ya mutu a bisa wannan ɗabi'a yana cin riba, to haka wannan ya masu zama a banki, ya masu karɓar loan, su kula da irin wannan al'amari, saboda yana da haɗari ƙwarai da gaske. Cin riba daga cikin abubuwan da suke cire imani, suke cire tsoron Allah. Za ga mai cin riba, za a gan shi idansa babu tsoron Allah a ciki, babu tausayi. To da sanar minal mubiqat ay muhlikat, masu hallaka mutum. To abin da zai sa ka rasa imaninka mai halakarwa ne, amma sa ka rasa imani, tausayi mai halakarwa ne. To mutum kada ya fada cikin irin wannan al'amari. Ko da cewa wasu malamai sun halatta na zamanin nan, cewa ya halatta mutum ya ga zai halaka ya ci riba. To amma in ka duba irin wato katobarar take ciki da kuma irin tashin hankalin da yake cikin irin wannan al'amari, to al'amari ne babba. Sabanin mutum yana tafiya a dokar daji, abincin sai kare, sai ga mushi. In bai ci mushi ba zai mutu, in ya ci zai rayu, sai ya ci. Wannan kawai for the limit an ba shi dama ya ci wannan, kawai abin da ya samu kenan, haram ne. Amma in ka duba haramiya da take cikin wato riba, ya fi ɗaya, biyu, ya fi 10. Illoli ne babba. Bai kamata a yi kiyasin riba da cin mushe ba, ko a kiyasin riba da shan giya ba. Shan giya tana sa maye. To amma idan mutum ya ga zai halaka, zai iya shan abin da zai tafi masa da me? Kishirwa, shikenan. To shin ma giya tana tafe da kishirwa? Wallahu alam, ban sani ba. Kuma na san kuma ba ku sani ba, ko kun sani? Allah ya kare mu. Saboda haka giya tana halatta idan ta bushe, ta bushe aka suka ƙara mata ruwa. Ban ce ka gwada ba, ta zama irin diddigan nan murmushi, ka zuba mata ruwa, ya zuba mata ruwa kai ya sha, ba laifi. To amma me kai ka? Abu na 18, aya ta ƙarshe wacce ta sauka a cikin Alƙur'ani bacin saɓanin malamai, ƙaulin da malamai suka inganta, duk da cewa hadisan sun zo akwai mursal, akwai da'ifi, to amma dai ya zo min iddat turuq, ya zo ta hanyoyi da dama wanda yumkin an yanjabir wa taqawwa, hadisin zai iya inganta. Aqalli shay ka ce masa hasan li dhatihi, aqalli shay shi ne abin da zaka ga wannan hadisi. Hadisin Ibn Abbas yake bayani akan aya ta ƙarshe wacce sauka gaba ya sallam, ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wato wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana. Wannan rana guda ya ce turja'una fihi ila Allah, za ku koma ga Allah, za mu koma yadda muke. Idan basarake ne zai tafi, in mai mulki ne zai tafi, in malam ne zai tafi, in alhaji ne zai tafi, wanda kuma ba ko ɗaya daga ciki shi ma zai tafi, zai tafi da irin abin da yake aikatawa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rai a kawo mata abin da ta tsuruta a duniya, ta kawo a duniya, mai kyau ko mara kyau. Wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunce su ba. Wannan shine abin da yake ban tsoro. Abu na 19, hakika idan mun duba Alkur'ani, saboda sauwaƙewa al'umma yadda za mu samu zamantakewa da hulɗa yau da kullum cikin sauƙi, yadda la darar wa la dirar, kada cuce ka, kada ka cuce ni. Sannan akwai mantuwa, wani sa'in ɗan adam yana mantuwa.
Sannan akwai zuciya amara bisu, zuciya mai umarni ga abin da ba shi da kyau. Sannan akwai lokacin da za a mutu, an yi bayani, na karɓo kuɗi a wajenka, sai na mutu ko ka mutu, to ana buƙatar documentation. Yasa Allah ba da dama lallai a rubuta harka wacce take ta bashi, in ka karɓi bashi a rubuta. Kai, Allah ma ya halatta in kuna tafiya aka yi sai da sayarwa, lallai a rubuta. Sannan a samu shaidu, maza guda biyu ko namiji ɗaya da mata biyu. Wannan shine adalci, dan kada a zo ana rigima. Addinin Musulunci baya son a dinga rikici akan abin da yake bai kai a kawo ba. Abu kalilan so yake a samu ulfa, wahda, mawadda da tafahum da ukhuwa. Abin da ake so musulmi ya zama kenan. Amma kada ya kasance akan kwandala, ina hararka, ina maka harargarki, akan kwandala sai a je a yi mutum surkulle, ya zama shatau, ya zama bican haka kawai akan abin duniya. To me ya zafi? Allah shirye mu. Matsala ta 20, wani mala'ika ya zo, ƙofa ta buɗe, ƙofar da ba taɓa buɗe ta ba sai a lokacin. Wani mala'ika ya sako, mala'ikun da bai taɓa zuwa duniya ba sai a lokacin. Yau jama'a sallam ya ce masa: "Abshir bi nurain, kai bushara, an baka wasu abubuwa masu haske guda biyu wanda ba a taɓa wani annabi kafin kai ba, Fatihatul Kitab da kuma ƙarshen Suratul Baqara." Babbar fa'ida, ba mutumin da zai kama kafa ko ya addu'a da daga cikin harfan wa'annan abubuwa face sai Allah ya amsa masa. Ka karanta Fatiha kai addu'a, Allah yana amsawa. Fatiha tana maganin ciwon ciki, tana maganin ciwon kai, tana maganin bala'i, tana maganin talauci, tana maganin zafin rai. Ya danganta ga irin imanin mutum. Haka su ma ƙarshen wato Suratul Baqara suna wannan magani. Duk mutumin da ya karanta ayoyin nan guda biyu na ƙarshen Baqara a dare, sun masa maganin komai a wannan dare. Mai surkulle bai taba ka ba, mai tsafi bai taba ka ba, sharrin aljanni, sharrin mutum ya wallahi ka fi ƙarfinsa, sai dai ya ganka ya ƙyale. Allah sa su gan musu ƙyale. Abu na 21, al'afu, lafazin afuwa. Za ka ce da abokinka, "Kai mun afuwa." Afuwa me ake nufi? Shine kankarewa da gogewa da yarfarwa, kaman babu. Almaghfira, gafara, shine sitirtawa da ƙin tona asiri. Mutum ya gan shi, ya ga wani ya fito daga layin nan da yake da ban tsoro, layin da ba a so a ga mutum kirki a layin, sai dan ya je wa'azi. Shi ma wa'azin ba shi kadai ba. Ka san kaje mutum ya je shi kadai wa'azi sai a tsorata, me kai kai kadai wa'azi ko kuma ba wa'azi ba? To amma kuna da yawa wanda zai maganin shubuha, to ka je kai wa'azi kai da jama'a. To irin wannan layin mutum ya fito kuma gan shi tabbas kamar, to ka rufa masa asiri, ka masa maghfira. Allah ka mana gafira da rahama da afuwa. Abu na da biyu, Qur'ani za a zo da shi na gobe kiyama da shi da mazuwansa, sannan su zo a jere, limamansu Suratul Baqara da Ali Imran. Wanda ya haddace Baqara ya gode wa Allah, ya fahimce ta ya gode wa Allah, ya aiki da ita ya gode wa Allah. Wanda ya haddace Ali Imran ya gode wa Allah, ya karanta ta ya fahimce ta ya gode wa Allah, ya fahimce ta ya aiki da ita ya gode wa Allah. Wannan alkhairi ne. Kai wanda bai haddace ba, za ka yi karanta ka fahimta, shi ma ya shiga ciki. Allah ka sa muna ciki. Abu na da uku, alhuruful muqatta'a, harfai wanda suke yankaku a cikin Alqur'ani, alif lam mim, ha mim, alif lam mim sad, taha da makamantansu, wato mu'jiza ce ta Alqur'ani, miracle na Alqur'ani, gagara ba dauni. Yasa mafiyan malaman salaf idan sun zo fassara sai ce: "Allahu a'lam bi muradihi iyaha." Allah ne shine mafi sanin abin da yake nufi da wannan. Wasu malamai na wannan zamani suka fassara da cewa Allah ya kawo su zama i'jaz li Quraish ko li jami'il kafara, ya zama gagara ɗau ga dukkanin kafirai. Duk wanda yake musun cewa Qur'ani ba daga Allah yake ba, sai dai suna ganin annabi ne ya shi, lafazinsa ne, maganarsa ce, to in sun isa, annabi balarabe ne, su ma Laraba ne, su irinsa in sun isa. Kuma ba su isa ba har yanzu, ba wanda ya irin Alqur'ani ko da kalma ɗaya. Abu na 24, lafazin Alfurqan yana zuwa a cikin Alqur'ani da ma'ana da yawa. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, nan alfurqan bi ma'ana alquran. Walaqad atina Musa wa Harun alfurqana, nan furqan bi ma'ana at-taura, Allah ya bawa annan Musa da Harun. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, nan Allah zai kawo muku abin da yake mafi gamewa. Suka ce tariqan saliman ko manhajan qawiman, duk abin da ke zai baku daidaito da tafiya kan hanya, shi ake nufi da furqan. Sannan Misali na gaba, in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan. Nan yawmal furqan bi ma'ana yawm badrin, ranar yaƙin Badar. To saboda haka in ka zo karanta wannan, kar ka ce duk Alqur'ani ake nufi. Abu na 25, Alqur'ani dukkaninsa muhkam ne. Menene muhkam? Umarni daga Allah yake ba da bayani game da abin da yake halal ko kuma haram. Alqur'ani muhkam ne wanda babu karo a cikinsa. Alqur'ani muhkam ne, yana ba da labarin gaibu wanda mutum bai gani ba, amma mai imani zai gaskata. Alqur'ani muhkam ne a bisa tsarinsa, tsarin lafazuzzukansa, tsarin kalmominsa, tsarin jumlarsa. Ƙur'ani ya, wato Allah ya tabbatar da shi, ya hikima wajen kafa shi da kuma rubuta shi da kuma tabbatar da shi ga muminai. Allah ke cewa kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat. Kaga littafi Alqur'ani uhkimat ayatuhu, wanda Allah ya nuna hikima wajen tsara ayoyinsa. Duk ayar da ka cire za ga akwai matsala, inda Allah sun yata nan ne bagiranta. Sannan thumma fussilat ayatuhu, sannan aka rarrabe ayoyin nan dan a samu ma'ana, a samu fa'ida. Qur'ani a cikinsa akwai mutashabih, bi ma'ana yushbihu ba'dahu ba'dan, wani shashi yana kama da shashi, wanda bai sani ba sai ya ɗauka abin ya rikice ne, ko akwai contradiction ko akwai karo. Bisa Allah ba da dama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mutum ya karanta Qur'ani bai gane ba, lallai ya tambayi malamai mazuwa sani. Qur'ani akwai mutashabih cikin kyawunsa, cikin bayaninsa. Sannan Qur'ani yusaddiqu ba'dahu ba'dan, Qur'ani yana gazgata shashinsa. Qur'ani baya ƙaryata shashinsa, sai dai mutum ne zuciyarsa akwai ƙarya sai ya ɗauka haka ne. Allahu nazzala ahsanal hadith, Allah shine wanda saukar da magana mafi daɗi, kitaban littafi, mutashabihan mai kama da juna, mathaniya wanda suke zuwa da abubuwa guda biyu, halal da haram, aljanna da wuta, haske da duhu, su ne mathaniya. Sannan bayani ya zo game da me yasa Allah kawo mutashabih, abin da ke rikirkitarwa. Malamai suka ce dan Allah ya jarrabi zukatan mutane. Su muminai su ne arrasikhina fil ilm, sai ce amanna bi, min imani da shi, kullum min inda rabbina. Da muhkam da mutashabih daga wajen Allah suke. Shi ko na zuciyarsa fi qulubihim zayghun, zuciyarsa akwai karkace, akwai bata, sai ce a'a, Qur'ani ya contradiction, ga irin abin da muke faɗa kenan, Qur'ani ba na Allah ba ne, wal yazu billah. Abu na 26, ma'anar ta'wil. Ta'wil yana da ma'ana da yawa, daga ciki akwai wato haqiqatul amr, haƙiƙanin abin da yake na haƙiƙa. Yace ya abati hadha ta'wil ru'yaya, ya babana, Annabi Yusuf yake ga babansa Yaqub, wannan shine haƙiƙanin mafarkin da na yi tun na yaro, gashi Allah ya tabbatar da shi. Na ga taurari guda 11 da shamsa wal qamar, shamsa wal qamar babansa da babarsa, taurari guda 11, ƴan uwansa guda 11. Saboda haka sai Allah ya ɗaukake shi a kansu, suka gan shi a sama akan kujera ta mulki, sai suka faɗi ga baki da sa masa sujuda. Yace hadha ta'wilu ru'yaya, bi ma'ana ay al'amru haqiqatuhu. Sannan yana zuwa bi ma'ana at-tafsir al-bayan, kamar yadda muke tafsir yanzu. Zaka Imam at-Tabari ya ce hadha ta'wilu ma'ana al-Qur'an, alal misali, wannan shine fassarar al-Qur'ani. Akwai wata ma'ana kuma mara kyau, ta'wil shine murdiya da karkacewa. Allah ya ce da kaza, sai ka fassara kai tawili, ka ce ba haka Allah yake nufi ba. To wannan shine tawilin da ba a so. Nukta ta 27, Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Lallai an kawatawa mutane. Wa ya ƙawata musu? Allah, ba shaɗan ba ne, Allah ne ya ƙawata. So da Allah shine mai halitta. Shaɗan ba da iko ya abin da Allah bai nufa ba, sai Allah ya nufa. To asalin wanda ya halitta Allah ne sanya wa ɗan adam sha'awa ko rashin sha'awa, Allah ne ke sanyawa. To amma kuma Allah ya ba da dama Iblis ya ruɗe ka, ya ruɗe shi, in ya ga dama ya bi shi, shi ya bi shi. A cikin wannan abubuwan da aka ƙawata ɗan adam na daga sha'awanceceniya, sai aka fara daga mace. Me yasa aka ce mace farko? Malamai suka ce saboda min akhtari alfitan, daga cikin mafiya haɗarin fitintunu da muke da su a ban ƙasa, mace. To lallai mutum ya dinga ta'awizi daga sharrin mata, ya dinga ta'awizi daga sharrin mata, kuma ya dinga ta'awizi daga sharrin kaidinsa ko kaidinsu. Saboda wani sa'in wata matar yadda ka san shedan ko ta fi shedan haka take. To wannan wato aibi ne gare su. Sannan kuma namiji shi kuma falala ce gare shi in ya samu nasara a kansu, kuma ba kowa ke cin nasara a kansu ba. Daga duk abin da za a yi, in ana so a yi rudani, wato ana so a yi maganin, kamar da za ga a Europe suna irin wannan. Idan suna so shugaban ƙasar ta mamaye wani al'amari na Europe, sai su sanya shugaban ƙasarsu mace, yarinya. Sai ga in ta zo taro na Europe, alga misali, ga ta faɗa sai a ce ye ta daidai, ta daidai, saboda mace. In namijin zai faɗa sai a ƙi yadda.
Sai ga sun samu manfa'a da fa'idar su da cin nasara da samun nasara a cikin Europe. To ana irin wannan, sai ga an tura ambassador garin da yake akwai matsala, an sanya mace. Ko kai ba kai ba kai shi ana so a ja hankalinsa, sai a tura masa mace. Subhanallah. To in ka gani, ka ɗauki duwar wasu da ayatul kursi da qul a'udhu da falakin nasi, duka jajjefe suka baki da. Allah mana maganin sharrin su. Matsala ta 28, wa azwaj mutahhara. Aka ce azwaj, yan aljanna, insha Allah mu ne, Allah kai mu aljanna. Ba zaujata ne gare ka ba, ba zauja ba, azwaj mate ku da dimbin yawa, mutahhara tsarkaka, wanda ba su da datti, ba sa wari, ba sa huhuna, ba sa gumi, ba sa najasa, ba su da cuta a jiki. Ka san akwai mai cuta a jiki. Ba sa al'ada, ba sa jinin haihuwa, ba sa kaki, ba su da majina. Fresh malam, fresh, Allah ka ba mu su. Sannan ba sa gira, ba sa wato irin kishin nan na tashin hankali. Ba laifi ta ɗan kishi kaɗan, kamar kana da mata biyu, ɗaya ta kawo maka ruwa a kofi, ɗaya ta kawo maka ruwa a tambulan. An san tambulan ai, Hausar da ce. Kishi ne. An so mata irin roses ɗin nan ko irin abin zuba abincin nan, ma ta sa iyayenta su kawo mata don ta burge miji. Wannan munafasa don faranta miji ya halatta, amma munafasa don a cuci miji ko a cuci ɗayar, wannan bai halatta ba. Da hasada da makirci, duk mata suna wannan, yan aljanna ba sa yi. Wa naza'na ma fi sudur min ghillin. Allah ya cire, ya cizge, cizgewa aka yi daga gillu, daga gillu ake samun komai. Allah ya kiyashe mu da gillu. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. Wato aljanna ba sa ji wato lagwan, abun wasa ba, yasasshen magana da zagi da habaici da abin da zai bata maka rai babu. Wala ta'thiman, duk abin da ya kasance akwai zunubi babu shi. Illa qilan salaman salaman, sai aminci aminci, aminci tabbata a gare ku. Allah ka ba mu. Abu na 29, wa'anda Allah tabaraka ta'ala ya ba su utu nasiban min alkitabi, su ne malaman Yahuda da Nasara. Matsala ta 30, lafazin Allahumma, asalin Allahumma ai ya Allah, ya Allahu, sai aka cire ya, sai aka canza ta, aka sa mata munjaye mai shadda, aka ce Allahumma. Wannan babu wani suna da ya samu wannan falala sai sunan Allah. Ya Allah shi kadai aka sa masa irin wannan. Matsala ta 31, tukhrijul hayya min al-mayyiti wa tukhrijul mayyita min al-hayy. Ya Allah, kai ne kake fitar da raye daga matacce. Kamar da za ka ga irin parasite, bishiya ce wacce take jikin ya kusan mutuwa, amma idan an yi ruwa ko wani abu sai ga jikin wato bawon bishiyar wata bishiya ta fito ya karama, sai kinta parasite wacce take tsotsa, take samun rayuwa daga wata, amma ba daga jiki take ba. To irin wannan Allah ne ke fitar da irin wannan. Sannan wa tukhrijul mayyita min al-hayy, sai Allah ya fitar da matacce daga rayayye. To wannan ya da ma'ana guda biyu, imma hissi wanda zaka gani a fili ko ma'anawi. Yasa za mu ga Allah ke cewa aw man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Mu'min da fasiki ba sa iya haɗuwa daidai. Saboda haka wannan ma'ana ce, wato ma'anan ce. Mumini ba su taɓa haɗuwa da wanda ke fasiki ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ba su taɓa haɗuwa ba. To amma da tashi magana akan wanda yake wato na hakika, sai ce innaka la tusmi'u al mauta. Wato idan ka ga matacce ya zo, al mayyit na hakika ba da amfanin komai. To amma saboda ikon Ubangiji sai fitar da abu mai kyau mai amfani daga cikinsa. Wannan Allah ne ke aikata abin da ya ga dama. Nuqta ta 32, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah ya kawo wannan ne saboda me? Dan ya zama gargaɗi, ya zama ƙalubale ga waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa lalle kan su fifita kafirai akan musulmi. Akul kuka fifita, ku nuna ƴan uwantaka da soyayyaku da kishinku da kulawarku da damuwarku akan kafirai, ku bar musulmi. Kar ku fifita kafirai akan musulmi. Akwai masu yin haka, shi rayuwarsa da su ya saba, saboda haka shi musulmi ba kowa ba ne a wajensa. To Allah ya hana, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Ya sake maimaitawa, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa a ayat ta biyo ba wannan yake magana, illa an tattaqu minhum tuqa. Me tuqa? Mutum kana tsoron sharrinsa da kaidinsa, sai ka masa taqiyya. Me taqiyya? Ka ɓoye tsanarsa a zuciyarka, amma kuma bakinka ya faɗi kalma da dada. An sallam ya zo da Aisha wata ran, sai ke ba ta labarin bi'sa ibnul ashirati fulan, tir da wani da irin wani da irin wani. Ana haka sai mutumin nan tsirim sai shigo. An sallam ya tashi, masha Allah, ahlan wa sahlan, ya tashi, zauna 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 da zuwa. Nana Aisha ta kallon abin mamaki. Da ya fita ce, ya Rasulullahi, da kake cewa mutumin nan bi'sa, tir da irinsa, amma yana zuwa kuma ga yadda kai masa. Yace inna kunna nuqashiru inda qaumin wa fi qulubina adawatuhum.
Mun kasance muna takshir. Mai takshir? Wato muna marmasawa, muna smile, muna yaƙe, yaƙe ne, haƙori ya fito. Wa fi qulubina adawatu, amma kun mun tsane su. Ba ma san abin da yake yi. Kan mutum abokinka, abokinsa mashayin giya, abokinsa barawo, abokinsa mai neman mata, abokinsa mugu, abokinsa mai zalunci, ba kana kinsa ba ne a bisa shi karan kansa, a abin da yake yi. Saboda suka ce da barawo da mashayin giya ba amince musu, da mai neman mata ba suka bari ba, wanda musiba ce. Yasa ake so mutum ya hijira ya bar garin da ya saba Allah ciki. Sai ka ɗauka barawo ne ya tuba, sai kana matso da shi sai ya maka an gama. Ko kwana biyu ka gan shi da hankalinsa, kwana biyu sai gan shi babu hankali, ya sake sha irin wannan. To Allah mana magani irin wannan. Matsala 33, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Wannan rana guda ɗaya wacce za ta zo kowace rai ta ga abin da ta aikata nan gabanta, muhdaran, a hallare. Wa'annan lokuta malamai suka ce sun kai guda shida. Daga ciki shine lokacin mutuwa. Ba mutumin da zai mutu face sai ga masa. Kisa za ka ga wani yana murmushi malam, yana murmushi, fuskar ta nuna alamar ya ga abin da gani mai kyau. Wata fuskar ta nuna cewa lallai abin da ganin nan ba da kyau. Haga ya ga masa tun daga nan. Sannan daga ciki zai ga mala'ikun rahama, ya ga mala'ikun azaba in wanda ya saba Allah ne. Sannan zai sake sanin makomarsa har ila ya tabbatar in ya je kabari, Munkar da Nakir su zo masa tambaye shi tambayoyi guda uku. In ya amsa ya san makomarsa, in bai amsa ba ya san makomarsa. Sannan bayan sun tafi sai ga wani mutum malam mai kanshi kyakkyawa ya zo ya ce wane ne kai? Ce ni ana amaluka salih. Kaga ya san makomarsa, insha Allah aljanna ce. Kai shahidi za a ɗauki ransa a sanya shi a bakin tsuntsu, tsuntsu kore malam, ya dinga shawagi a aljanna, ya sha ruwan aljanna, ya ci abincin aljanna. Kaga tun yana kabari ya san makomarsa. Shi ko wanda ke kafiri malam, a sa kabarin ya matse kabarinsa. Sannan ga kunamai, ga mucizai kala kala suna sararsa. Sannan mutum mummuna ya zo mai warin gaske ya zauna kusa da shi, ya ce wane ne kai? Ya ce ana amaluka sayye, ni ne aikin ka mummuna. Ya ce tintin na san kana nuna wato jajircewa wajen saban Allah. Ya gane mutum tun daga duniya yana saba Allah, yana jajircewa a bisa wannan. Sannan lokacin da Allah zai kawo rana saman mutane, nan ma ana gane ko ana gane muku masa. Saboda tsananin wannan zafi mutane su dinga gumi, irin zunubin mutum irin guminsa. To wanda gumi ya shallake shi, kasan ya san zunuban ba magana, sai da rahama Ubangiji, shi da tsira sai da Allah yi. Amma wanda guminsa ya zo tsakiya 50-50 kenan, sai da Allah ya shi ma. To wanda ya zo gwiwa ko ya ƙasa, masha Allah, ko kuma baya ciki ma kwata-kwata, Allah ya cire su ya kai su cikin mutane guda bakwai wanda Allah zai musu inuwa ta al'arshi lokacin da ba ta inuwa ta al'arshi sai wannan. Allah ka sa muna cikin su, Allah ka mana afuwa. Ya san makomarsa. Daga cikin su wannan zai ce ya Allah, za mu je mu samu annabawan Allah sai mana ceto a wajen annabi Adam, annabi Nuh, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa. Zuwa jama'a ki sallam ce ana laha, ana laha. Haka wanda sun san makomarsu insha Allah, sabanin shauran jama'a. Sannan lokacin da za a zo a sha tafkin ma'aikin sallam, za a gansu da fararen fuska, da fararen hannaye, da fararen ƙafafuwa, suna sallah, musulmi ne, suna azumi, suna aikin haji, amma malaku su hana su shan tafkin ma'aikin sallam. Kuma nan tafkin in ka sha shi ba ka sake jin kishirwa ba. Allah ka sa mu sha shi, mu sha daga gare shi. Wasu su sha, su ba su sha ba, alamar sun san kuma su ba ta da kyau. Sannan idan an zo hisabi, akwai wanda za a ba shi ban ute kitabu bi yamini, ya ce ha'u muqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Haka wannan rahama ce, ya kane mako masa. Da kuma za a zo a bashi ya karɓa aikinsa bishimalihi, malaku su riƙe hannun, in gwalta ban sai mika hagu, ko da ya saba karɓa da hagu, ya saba aiki da hagu, su burmuka hannun ta cikinsa ya fito ta baya. Sannan a bashi a ce masa khuduhu fa ghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Kaga ya gane makomarsa, ya san abin ba zai daɗi ba. Sai gwammace ya ce ya laitani kuntu turaba. Allah kai mana afuwa. Nukta ta 34, daga cikin abin da yake jawo san Allah, Allah ya soka, ka so Allah, Allah ya soka, wannan daraja ce ba Allah ka so mu. Shine mutum ya dinga bibiyar ma'aikin sallam, ya dinga mutaba'a bin sunnan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah zai soka. Ka dinga neman sunna, ina sunna? Amma mutumin da za a bashi sunna guda biyu ya zaɓi ɗaya aje ɗaya, wannan da shauransa. A ce wata sunna ta wata sunna, Bai gama shiga cikin muhabba ba ta Allah. Allah ka ba mu muhabba taka. Sannan mutum ya dinga samun kusanci da Allah bacin abin da aka farlanta masa, ya dinga bin yawan aikata nafilfili, nafilfili a salloli, nafilfili a cikin azumi, nafilfili a cikin umra ko aikin haji. Wannan alkhairi ne babba. Matsala 35, idan aka ce alwa ne, al fulan, su ne ahalinsa, su ne danginsa, su ne 'ya'yansa, shi ma cikin al ɗin yake. Da kuma ana nufin al wanda suke bin ra'ayinka, suke bin aƙidarka da kuma zuriyarka. Matsala 36, lafazin Maryam ba lafazin Larabci ba, abin da ake nufi khadimatur Rabb, mai yawa Ubangiji hidima, ko kuma muti'atul lirrabb, mai biyayya ga Allah. Ta 37, ahamiyatu du'a'i al'aba'i lil abna'i, wato muhimmancin iyaye su dinga 'ya'yansu addu'a. Lallai mahaifi ko mahaifiya su dinga 'ya'yansu addu'a. Shi mahaifi kan ya samu matar ya yi addu'a, ya dinga addu'a Allah bashi almar'atu salihah. Sannan idan ya same ta, aka zo daren farko, ya kama goshin ta mata addu'a, ya ce Allahumma inni as'alu khairaki wa khayra ma fi khayri ma jibilta alaihi, har zuwa ƙarshe. Idan suka zo kwanciya, ya yi addu'an da Allah sallam ya koyanta mana, lallai mutum ya aikata. Sai idan an samu ɗan, a masa kiran sallah guda biyu, a masa addu'a, sannan a yi masa addu'a Allah kare shi daga shaitan, a dinga masa wannan addu'ar har ya girma. A koya masa zikirin safe da yamma, a ba shi rigakafi na ayin Qur'ani dan ya taso musulmi, kuma Allah masa maganin sharrin shaidanu da mutane da mahassada da makiya. Abu na 38, cin na biyun ƙarshe ko na uku, Imra'atu Imran, haka sunanta ya zo, ba ambaci sunanta ba, amma an ambaci aiki na ta na alkhairi, wanda ya nuna mana wato almar'atu irin wannan mata ka rajulin ko kan rijal, kaka ce wato mazaje ce ita kadai, saboda imaninta da Allah da sanin yadda su san Allah tabaraka wa ta'ala. To lallai ana buƙatar irin wannan zamani ka samu mace irin wannan matar da mijinta baya nan ta yi aikin da kai za ka yi ko fiye da kai. Akwai matekunmu da iyayenmu da muka sani a ƙauye wanda in ta haihu da kanta za ta yanke cibiyar, ta gyara, ta wanke, ta kunna ruwa, ta komai. Wata wuta nan ga rusa ihu kenan, za ta mutu, ta lalace, kakanni ya kumbo ya gwalgwal a bar tausayi, wai za ta haihu. In mijina na mata dinga kai masa naushi, laifinsa ne. To kaga irin wannan ba jaruma bace. Amma akwai wanda kansu sun ga naƙuda ta zo, sun san haihuwa ce, sai su kunna ruwan zafi, su shiga ɗaki, su rufe ƙofa, su haihu tsaf, su yanke ɗan nan, su jawo 'yan mabiyan nan, su ware ta gefe, su goggoge yaran nan, su ɗauko ruwan nan, su tashi tsam. Da wata ce yaran zamani na yanzu suna shan ice cream da chocolate malam, yaushe za su iya tashi? Sai su sati ba su tashi ba, suna kwance. Allah ya mana afuwa. Saboda haka lallai mutum ya samu mace saliha, mai kazar-kazar, mai sanin addini, irin wannan masail su sani, ka koya mata in bata sani ba, in kuma babu hanya ka sa ta sani a makaranta, wannan abu ne mai kyau. Tayyib, ina jin saura minti 1. Abin da za mu ɗauka na ƙarshe ko na biyun ƙarshe shine, hakika daga cikin ni'imar Ubangiji da Allah ya mana bacin wannan wata na alkhairi, yadda ya tanadi kayayyaki wato masu tsada a ciki. Allah yana ba da gomomin ɗaruruwan miliyoyin rahamarsa da gafararsa da ‘yanta daga wuta. Sannan randomly Allah yake bayarwa a bisa zuciyarka. Allah ka sanya mana ciki. Sannan Allah yake ba da, ya ware wani dare wanda daren an san inda yake, Allah san inda yake, amma ya ɓoye shi don mu jajirce muna ibada, wato mu samu farilla, mu samu nafila. Kalli rahama Ubangiji, yana so mu shiga aljanna. Allah yana muku alƙawarin maghfira daga gare shi da kuma falala, sabanin shaitan. To saboda san bayan Allah su cika ta aikin alkhairi, ko da ya san cewa ba ta da za a yi bawa ya azumin nan gaba ki ɗaya cikakke 100% ba zai yiwu ba. Mutum zai iya kalle kalle, zai iya jin wata magana ba ta dace ba, zai iya kallon wani abu wanda bai dace ba ta bakinsa ya faɗa, sai Allah ya ɗora masa zakatul fitr. Lallai farilla ce ga mutumin da yake da extra abinci. Mutumin da baya da extra abinci bai zama wajibi gare shi ba. Kamar da aka zo gidansa, wannan kwanan abincin shine shi da matarsa, shi da matarsa da 'yansa, ba su da na gobe, to bai halatta ya fitar ba, ba wajibi ne gare shi. Amma wanda ga na yau ga na gobe akwai extra, to lalle ya fitar. Allah ya farlanta wannan zakka a ƙarshen watan azumi, ana so a bayar kafin a tafi idi, amma ba laifi ka bayar rana 2 kafin idi ko rana 1 kafin idi, babu laifi. Amma idan mutum sai da aka je idi ya dawo, ta zama sadaka min sadaqat, sadaka ce kawai kamar yadda aka sani, sai dai samu ladan sadaka, amma bai samu wannan ladan zakatul fitr ba. Sannan wannan zakka ta zama farilla Za a bayar, za ka ba da sa'i. Menene sa'i? Sa'i ɗaya shine mudun nabi guda huɗu. Menene mudun nabi? Shine mutum ya kamfato hannunsa, ɗaya ya zuba, biyu ya zuba, uku ya zuba, huɗu, to shine mudun nabi ɗaya. To in ka samu wannan, ka samu mudun nabi. Ina ganin suna sayarwa a bakin titi, na ga wani jiya a Set Road suna sayar da mudun nabi, ba laifi ka yi, to sai ka zuba shi guda huɗu mutum ɗaya. Kaga wannan abinci ne sosai. Ka zuba mutum irin wannan kofin guda huɗu, za a yi kabakin abincin sallah insha Allah mai kyau. Zai ci ya kai dare. To idan kuma ka bashi buhun gabaki ɗaya ma ka yi. To ana so mutum ya fitarwa iyalansa, idan wanda suke ƙarƙashinka kake ɗaukar nauyinsu, ka fitar musu. Mahaifi yana ƙarƙashi, mahaifiya ka fitar musu. In ba sa ciki, to ba sai ka ɗora musu ba. Yaron da yake maka aiki, yake goge maka mota ko yake maka aiki a gida, kana biyan sa, shi ma ka fitar masa. Har ka fitar da 'ya'yanka da matekunka. Wannan wajibi ne mutum yayi. Sannan za a bawa wato babban mutum, za a fitar wa babban mutum ko tsoho ko yaro ko namiji ko mace. Sannan mutumin da yake miskini shi za a ba. Za ka iya fitar da kwano na sa'i na abincin da ke kuti ahli baladi ko abincin garinka. Su Laraba suna da dabino, mu ba mu da dabino. Suna ba da sha'ir, kamar maiwa alal misali, ba mu da ita da yawa. To ka ba da abincin garinka. Abincin garinmu shine mai dawa, gero, hatsi, shinkafa. Wanda ce mai sa ka fara da dawa ga shinkafa, to da shinkafa, gero, hatsi, masara, ka ba da abin da mutane suke so. Ba dole ba ne sai ka je ka so mai tsada. Almuhim ka ba da wacce ba a samu buntu da yawa ba, babu shan wahala a ciki, yayi maganin yunwa, abin da ake so kenan. To dan mutum ya yi wannan, an samu manfa'a guda biyu. Fa'ida ta farko shine wato mutumin da ya azumi, tunda ba zai kuɓuta ga sabon Allah ba, zai zama masa mai tu'matul lisa'im ko tuhuratul lisa'im, wato tsarki ga mai azumi, saboda mai allahu wanda zai yasashen magana da kuma rafath da mangan da zai ko kuma hulɗa da zai wacce take ta yi bata da kyau, ko kallo ko ji, ko mutum ya ga matarsa ya yabe ta. Akwai yaban da ba a so kai kana azumi, mutum ya kare, ya kame kansa. Sannan mafa'a ta biyu, tu'matun lil masakin, abinci ne ga miskinai. To lallai a ba miskini, a faranta masa rai yadda mai kuɗi zai fito ranar sallah yana munna ya ci abinci mai daɗi, zai kuma ya sake riska wani, shi ma ya ce alhamdulillah, yau na sa kwance akwai abinci a gidanmu. Kwance ya sa, amma sabo ne a wajensa, amma akwai abinci a gidansa. Wannan alkhairi ne babba. Lokaci yayi ko? Tayyib, lokaci yayi, zan kare da addu'a. Addu'a ta gabaki ɗaya wacce take wato na farko gode wa Allah tabaraka wa ta'ala.